Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ganin hakan Aliyu ya fara faɗin, "No Daddy, kawai dai dan na ce ta bar brother ya yi gaban kanshi yanzu. Shi ba yaro ba ne. Dan kawai ta ce ba ta son shi da hulɗa da Maimuna shi ne na ce bai dace tana sa mu a harkar su na mata ba, shi ne ta yi min wannan marin." Ikon Allah! Kan ɗan wannan maganar don kawai ya faɗi gaskiya Jummai, za ki hana Umar hulɗa da Maimuna ne ko ta halin ƙaƙa? I to, ban dai sani ba ko a yanzu za ki iya ki yi nasara, amma a lokacin da ya zama sirikinta na gaskiya na san ba za ki iya ba, sai wahal da zuciyarki da za ki yi kawai. A hasale ta ce, dama burinku kenan ku ƙwace min ɗana daga gare ni. Na gano shirinku, shi yasa nake son yi wa hakan. Shi yasa nake son yi wa haƙar ruwa tun yanzu. Kenan kina iya ja da ikon Allah? Na faɗa miki. Aure a tsakanin yarinyar nan Fatima da Umar ba fashi. Haka tsakanin Aishan Hadiyye da Aliyu, Habib da Ruƙayya Balarabe. Ihun Hajiya Jummai sai da ya firgita kowa a falon, tana faɗin wallahi ƙarya ne. Alhaji, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sam. Dan an maishe ni mara iko za ka tsara son ranku don kawai an zuga ka kan hakan? Ba zan taɓa yarda a haɗa jinina da na Maimuna ba. Kai duka ma ban yarda a aura musu matan da hankalina bai kwanta ba. Ai ni ma ina da 'ya'yan 'yan uwana da suka dace da su. Kawu ya ce ki yi duk abin da za ki yi, wannan maganar ba fashi a cikinsa. Muryar Mamu ne take faɗin haba yaya, ka dai gyara zancenka kam, ba dai Sayyada za ka haɗa da wani a cikin 'ya'yan Hajiya ba. Don wallahi wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni dai su ba su yi min komai ba a rayuwata, ita dai ce ba zan haɗa iri da ita ba. Don kowa na son ma ɗan shi kwanciyar hankali ne. Shi ma ai Alhajin da gangan ya yi wannan haɗin don ya san ba abin da zai yiwu ba ne ya haɗa. In ji Hajiya Maryam mara zuciya. Mama Hadiya ta karɓe da faɗin don me ba zai yiwu ba, kanwa? Ke aikinki kenan Maryam, ba kya gyara sai ɓata zance. To idan ya yiwu ki hana. Maryam, ƙyale Hadiye. Duk munafukai ne, don ita aka yi wannan shirin don kawai su cusa ɗiyarsu ga 'ya'yana. An ga wurin ci, wato ko za a zo a ci banza ko? Sauƙin abin dai ba kanki aka fara ɗiya da arziki ba, don in kin ga na wani a garin nan ba za ki ko motsa ba. Mama Hadiye ke magana ta ƙare da faɗin babu 'yar da ke da mugun kama a cikin ɗiyarmu. Wataƙila ma idan yaya ya bar su bai yi wannan haɗin ba su ɗauko mana wanda sai kin yi mamakin sa. Sai kin yi mamakin sa. Mu ba za mu tayar da umarnin ɗan uwanmu ba don mun san muhimmancin shi a gare mu. Ko ma dai mene ne, ni ba za a yi wannan haɗin da ni ba. Mamu ta ce don kowa na ma ɗan shi fatan shiga gidan arziki ne ba wurin tashin hankali ba. Kai haba, haba Maimuna. Yaushe kika zama haka har kike faɗa a kan ‘yarki, ‘yar farinki? Ba na son jin haka daga bakinki. Ban so jin hakan daga bakinki ba. Amma ta ce, Gwaggo, in dai ina zaune, in dai in zauna wannan tana gasa min magana ne kullum ne, abin ya fara isata, ni ma ban yi maraba da wannan haɗin ba. Ki je ki jiƙa yaran naki ki sha. Kawu ya dubi Amma da za ta yi magana ya ce Hajiya ki ƙyale kowarsu ya yi haukar shi. Dan ba sauraron su zan yi ba, na gama magana ta. Ya dubi yaran nasa maza yana faɗin za ku iya tafiya abinku, a ƙara da haƙuri. Kowarsu ya miƙe jiki ba ƙwari suna faɗin sun gode suka fice daga falon. Zuciyarsu babu daɗi ga uwayen nasu. Amma ta ce, dama idan tura ya kai bango hakan ke kasancewa, don ba kyau wannan halin tun kuna yin shi a bayan idon yaran nan yau har ga shi kun yi a gabansu. Aure ne ba wani abin haramun ba zai haɗa kowanku ke wannan bakin rantsa-rantsan haka Hajiya, ai ki bar su in ga iyakarsu a kan zancen. Wato ke Maimuna kina son nuna min ban isa da ‘yarki ba kenan? Dan ita ta daɗe da nuna min ni ban isa da ‘ya'yana ba a gidana. Yanzu ga shi ke ma kin nuna min hakan a gabana. Maimakon Mamu ta ci gaba da magana sai ta fashe musu da kuka tana faɗin yaya ba a yi min adalci.
Ba a yi min adalci ba ne, wannan 'yar ita kenan ubanta ya bari a duniya. Sai a ce za a haɗa ta da jinin Hajiya Jummai don kawai a ƙuntata wa rayuwarmu ko me? Da sauri kawu ya kalle ta ya ce, Maimuna, da bakin kike faɗar wannan maganar hakan a kaina? Yau ɗin kawai ne bugun gaba da Fatima? Ta ce ba haka ba ne yaya, a cikin kuka, ni kowa za ka bata ka bata amma dai ba cikin 'ya'yan Jummai ba. Kan matar da ta fito fili ta nuna ba ta yarda da hakan ba, za ka haɗa 'yar nan da ɗiyanta? Ya gyaɗa kai tare da kaɗa ƙafar shi. Amma ta kalli Mamu tana faɗin, kin ga Maimuna, tashi ki bar falon nan tun ban kai ga saɓa miki ba, mara kunya kawai. Mamu ta tashi ta fice daga ɗakin tana kuka gwanin ban tausayi. A yadda na ga ta shigo ɗakin ina zaune ina karatu da kallo. Rabi da rabi na miƙe da sauri ina faɗin, Mamu, mutuwa aka yi ne? Bata tanka ni ba sai rufo faɗin da ta yi ta juyo gare ni tana faɗin, ki kashe kayan kallon nan ki je ki kwanta haka nan. Na miƙe na yi abin da ta ce min, daga haka na kwanta zuciyata cike da tunani kala-kala. Ina faman saƙe-saƙe a raina. Washe gari mun shirya tsaf a cikin yunifom muka nufi hanyar fat ɗin kawu don mu gaida shi, don lokacin da muke tafiya school bai fito ba. Wani sa'in shi yasa muke samun sa a falon shi mu gaida shi da kwana. Kawu yana zaune saman kafet ɗin sallah da ke falo, daga shi sai babbar riga a jikinsa, yana duƙe yana karatun Ƙur'ani. Kawu mutum ne dogo ba sosai ba, mai ɗan jiki, ya kwaso jikinsa amma da haske shi ma, wanda wasu daga cikin yaran shi suka ɗebo a gurin shi. Kawu mutum ne mai dattako da sanin ya kamata. A zamana a gidansa ban taɓa ganin bambanci a fuskar shi ba gare ni. Ga ilimin addini da na boko da ya ratsa shi. Dan ranar da na ji yana turanci sai da na saki baki ina kallon shi. Hakan idan yana larabci da malaman islamiyyar mu sai ka ce a Saudiyya aka haife shi. Sai da kawu ya kai aya ya juyo gare mu yana faɗin cikin fara'a kamar komai bai faru ba a daren jiya. Fatima, har an shirya zuwa makarantar? Yana kallon agogon falon shi yake magana. Na ce, kawu, ina kwana? Dan tun ranar da su Salma suka yi min gorin ba ubana ba ne shi, Umma ta ce in ba ubanki ba ne ai kawunki ne. Don haka ke ma 'yarsa ce ta cikin shi. Allah dai ne bai nufa shi zai haife ki ba. Tun ranar na fara kiran shi da kawu a bakina, a gaban kowa kuma. Fatima, za ku fita kenan, uwarku za ta kai ku ko motar gida za ku bi? Na ce motar gida za mu bi, yau ta ce ba ta jin daɗin jikinta. Ya ce to ku kula da kanku, ki kula da ƙannenki, kin ji? Allah ya muku albarka. Na ce amin. Cikin ɗan siririyar murya ya ɗaga gefen kafet ɗin da yake zaune ya ciro sabbin 'yan 200 guda huɗu ya miƙo min ya ce to ga kuɗin taron ku nan na yau. Na karɓa ina godiya. Muna shirin ɗagawa ya ce ban da faɗa dai a school ɗin, kun ji ko? Na ce insha Allahu kawu. A daidai lokacin su Salma suka shigo falon su ma. Nafisa ta ce ashe har kun shirya. Kuma kin ga a ruwa na manta ban yi assignment ɗin maths ɗina ba fa. Na ce ni tun a school na yi abina ranar. Mun fice mun bar su da kawu, su ma yana gaisawa da su suka fito daga falon muka bar su a ciki. Ba su wani daɗe ba suka fito, su Ikilima suka shiga. Ba group ɗin da ke yarda su shiga da ‘'yan uwansu, ganin haka ni ma na koya a gidan. Mun dawo har lokacin mamu tana a yanayin da na bar ta, a cikin haka mun samu ta yi mana abincin da za mu ci idan mun dawo. Ni na ba wa ‘'yan ƙannena don ita tana ɗaki dunƙule har lokacin. Muna zaune muna cin abinci, Mama Kubra ta yi sallama a ƙofar falonmu. Muka tare ta da murna ta ce ke Fatima, idonki kenan ba kya zuwa wurin kowa a garin nan sai idan an zo gidan nan ake ganin ki. Na ce mama, ba inda muke zuwa ni sai makaranta. Ta ce ya har da in an yi hutu ba a zumunci kenan ko? Na ce Islamiyya muke zuwa mama. Rufe min baki, ai baki da laifi, Anty Maimuna ce mai laifin. Ta ce ina antin take? Da hannu na nuna mata ƙofar ɗakin mamu. Mama Kubra ƙanwar mamu ce da suka haɗa uba, duk cikin 'yan ubansu ta fi shiri da mamu sosai. Mamu na zuwa ita ma tana zuwa gurinta sosai akai-akai. Ba su yada zumuncinsu ba don sauran ukun maza ne su. Ta shiga sun daɗe ban jin hayaniyarsu sai can na kama jin kamar kuka a ɗakin. Hakan ya sa na kasa kunnena ina sauraron su. Muryar mamu nake ji tana kuka, abin da ya ƙara sa mun nutsuwa da sauraron su kenan a ɗakin. Daga falo inda nake. Yaya zai min haka kuma Gwaggo kuma ta goyi bayan shi? Idan na yi magana a ce ban yi daidai ba, ya rasa wadda zai haɗa da zuri'ata sai ɗiyan Hajiya Jummai. Ina ma laifin Ahmad da yake nuna mata so a fili haka, ko da dai bai bayyana ba. Ya fi min.
Dan halin shi ya fi kwanta min a rai sau dubu da wannan haɗin da yake son yi mata. Matar da ta nuna a fili ba a ɓoye ba, ba ta so na, ba ta ƙaunar mai ƙaunata a duniya. Zan yarda a kai ta. Zan yarda a kai ta, a kai min ‘ya inda za a salwantar mata da rayuwarta ita kaɗai nake gani a duniya. Mu tuna da mahaifinta. Mama Kubra ta ce ni ma dai abin ne ya ɗaure min kai wallahi, wannan haɗin fitina kawai za a yi a gidan nan. Ƙarshe rayuka su zo su ɓaci. Yanzu dai dole a samu samun Gwaggo za mu yi. A san yadda aka gyaro zancen a samu a shawo kan Yaya Sani ya janye wannan magana. Jin za su fito ya sa na bar falon da sauri na shige ɗakina, ba a daɗe ba na ji muryarsu suna za su fita. Mamu na faɗin ina nake, daga ɗakinmu na amsa da gani nan ina shirin Islamiyya. Ta ce ki jira mu dawo za mu shiga wurin gwaggonmu ne. Na amsa da to, ina tunanin wai maganar wa ake yi haka. Don ƙuruciya ya hana ni fahimtar me suke magana a kai. Sun samu Amma a falonta aka gaisa ta ɗago. Sau ɗaya ta kalli Mamu ta kawar da kai gare ta alamar fushi take da ita har lokacin ita ma. Bayan ɗan shiru Mama Kubra ta ce Gwaggo mun zo wurinki ne akan wannan maganar da ya fito jiya daga bakin Yaya. Na haɗa Fatima aure da ɗan wurin Hajiya gidan nan. Gwaggo sai nake ganin kamar in an yi hakan kamar an yi ganganci sanin halin Jummai da kowa ya a gidan. Dan ba za ta bar su zauna lafiya ba, ƙarshe ma yarinyar ita za ta sha wuya tunda ita ce mace. Maimakon Amma ta yi magana sai ma ɓallar goronta da ta yi tana kaiwa bakinta. Mama ta ce ni abin da ya fi ƙona min rai wai fa ba ko Aliyu ba. Ba ko Aliyu ba sai Umar da ke da mata. Ga uwar shi azababbiya da wanne 'yar nan za ta ji? Sai a lokacin Amma ta ɗago kai ta watsa musu wani irin azababben kallo da ya sa suka shiga hankalinsu a lokaci ɗaya kowa ya ja bakin shi ya shiru. Sai can ta ce yanzu dai tunda kun fi ɗan uwan naku sanin ya kamata sai ku je ku yi abin da ya fi zama daidai ko? Ko ba ki yi haka ba, ai kin nuna mana ke ke da ‘yarki ba mu ba. Don haka ku tashi ku ban wuri da maganar banza. Ke Maimuna in kina da kunya har za ki kalli idona ki faɗa min abin da ɗan uwanki ya zartar a kan ‘yarki yau bai miki daɗi ba. Dan tsabar raina mutane da kika yi. Maimuna kin ban kunya wallahi. Yau idan wani ya faɗa min za ki iya aikata hakan, zan mishi musu ne sai ga shi a gabana kika nuna mu ba kowa ba ne a gare ki. Gaskiya ga 'yar taki, ga ki ga 'yar taki sai ki zaɓa mata wanda kike ganin daidai ne a gare ki. Ke da wata ce. Ke da wata ce ai ko yadda Jummai take haukan nan ba za ki watsa wa ɗan uwanki ƙasa a ido ba. Ke kuma Kubra da yake ke ma shashasha ce irin ta shine kika kasa lura da ita wannan haukan da take yi. Kika wanko ƙafa kika zo gani gwaggo, gwaggon banza an zo a sani abin da ban tashi ba. Yau kun nuna min cewa akwai bambanci a tsakanin jinina da na Musa. Jinina da na Musa kenan. Dan ga shi kun nuna min ƙarara babu sakaye. Da sauri su Mamu suka zube a gabanta suna faɗin Gwaggo ba nufin mu kenan ba. Mu saɓa miki ba ki dai fahimci manufar mu ba ne Gwaggo. Ta ce shi al'amari in ya zo addu'a ake son bawa ya yi idan mai yiwuwa ne ba hani sai an yi wannan aure haka idan babu alheri a cikinsa. Idan Allah ya ga dama sai ya karɓi addu'ar bawansa amma kun zo min na goya wa ƙarya baya ko me. Haka dai suka samu suka fita daga fat ɗin bayan ta yi musu tas suna ba ta haƙuri. Ba Amma kaɗai ta yi mamakin Mamu ba, kowa da aka yi kes ɗin a gaban shi ya kwana da mamakin Mamu a ran shi ranar. Sannan Hajiya Jummai da ta ɗauko Musamman Hajiya Jummai da ta ɗauko ta shirya wulaƙanta Mamu sai ga shi ta ga Mamu ta gasa mata magana a bainar jama'a. Kan ita ma ba ta yi na'am da wannan haɗin da nata zuri'ar ba. Wannan abun ba ƙaramin ƙona ran Hajiya Jummai ba sosai. Har Mamu da take ganin faƙiriya ce ba ta da komai za ta buɗe baki cikin jama'a ta ce ba ta ƙaunar haɗa jini da ita. Me wannan yarinyar take taƙama da shi ne a gidan? Shi kanshi kawu ya kwana da wannan rufe idon da Maimuna ta yi a bainar kowa. Ta nuna bai isa ba da ‘yarta sai dai ya danganta abin da zafin kishi irin nasu na mata. Dan ya san gatan da zai yi wa marainiyar ‘yarta kenan ya gama da ita, sai dai kash Maimunan ba ta gano manufar shi ba kan hakan da ya yi.
Da yake shi namiji ne, sai ya shanye maganar a ran shi ta yadda babu mai iya fahimtar shi ko kaɗan. Ɓangaren yaran Hajiya sun haɗe a gidan ɗan uwansu suna kallon irin aikin da ya yi a asirce ba tare da sanin kowansu ba har iyayensu. Aliyu ne ya ce, wace mai sa'ar macen ce ake shirya wannan gidan haka? Bros ya ɗan kai ma Aliyun duka yana faɗin, ina ka kai Mary da ranta ita ke da wannan gidan? Habib ya ce, Mary kan ba ta zama a garin nan. Kuma kuma kun sani, sai dai wannan 'yar ƙwallon da Daddy ke shirin ƙaƙaba mai. Har uwarta na jan aji. Kai haba, na san balin Bros. Kwanto kawai ya yi wa su Daddy tunda ka ga ya shiru bai tanka wa kowa ba kan wannan zancen. Rana ɗaya za su neme shi su rasa, ya ware abinsa. Umar da ke ɗan taɓa wani guri da yake ganin kamar aikin gurin bai yi ba, ya juyo yana faɗin, Habib, ka ga laifin Maimuna ko? Ka ga laifin Maimuna ko? Aliyu ya saurin faɗin, ni dai ban gani ba, don babu uwar da za ta so haɗa surukuta da mama a yanzu. Don maganar Maimuna ne 'yar za ta zo. Don maganar Maimuna ne 'yar za ta zo zaman bauta ne da masifa. Kai komai za ka iya faɗa yanzu a kan mama tunda kun ɓata da ita. Amma ai ko ma menene bai kamata ta faɗi wannan maganar a gabanmu ba. Kamar wata 'ya can wacce ta kai mace ko wani aji take da shi da har take iya buɗar baki a gaban kowa ta nuna ba ta son haɗin Daddy. Habib ya faɗa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, za ka so ka aurar da 'yarka inda ba ta da daraja? Ka kwatanta a kanka halin da Maimuna ke ciki a gidanmu ka gani. Matar nan ko a munafurce take mana abin da take, ta ci a ɗan yabe ta, sai dai kuma babu wannan gun mama. Mutumin da ya tarbi naka ya sa a jiki har kuma shi ne zai zama maƙiyinka a yau. A da na dawo da niyyar ciwa duk wani wanda ke taka mama a ƙasar mutunci. Sai kuma na zo na samu abin ashe ba haka yake ba. Idan ba ku sani ba ku sani, yau mama da bakinta take kiran matata da arniya, wadda ya dace idan wani ya faɗa haka ran mama ya ɓaci, amma sai ya kasance a gabana mama ke furta hakan. Kaya wannan da Mary ke son irin namu na Hausa sai da mama ta karɓi kuɗi shi a hannuna. Kaya wannan da Mary take so namu na Hausawa sai da mama ta karɓi kuɗin shi a hannuna, kuma har yau ba a ɗinka kayan ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Assalamu alaikum.